أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aran rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wacce ta yi daidai da 22 ga watan ɗaya, watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu a wannan littafin, littafin Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Kamar yadda muka sani, muna karatu a wannan littafi ne a matsayin goron sallah, kuma a jiya mun kwana ne a shafi na 36, a 37. Yau insha Allah za mu tashi shafi na 37. Malam yana mana bayani game da idan yaro ya kai shekara 7 zuwa shekara 14, abin da ya kamata a kula da shi. Na farko, al'amarin sallah. Na biyu, a karantar da shi karatun Alkur'ani. Yau za mu tashi na uku. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya taimake mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Malam ya ce tarbiyyatuhu ala ta'atillahi. Abu na uku, a tarbiyyanci yaro akan yin ma Allah da'a, wa ta'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A tarbiyyanci yaro lokacin da ya kai shekara 7 akan yin ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da'a, yewa Allah, yewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Malam ya ce min ko min aujabil wajibati alal walidain, yana daga cikin aujabil wajibat, mafi girma daga cikin wajibai, alal walidain, ga su iyaye guda biyu, abin da ya fi girma, abin da ya fi zamowa dole ga su iyaye guda biyu, tarbiyyatul abna'i ala ta'atillahi, su tarbiyyanci yaro. Wane ne ya fita? Wane ne ya fita? Wanda suke fita ɗin suna ɗauke mu hankali. A'a, ba zo ne wajen ba. Ina za ka? Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'zinu. Wajibi a nemi izini. Malam ya ce min aujabil wajibat, yana daga cikin mafi girman wajibi, alal walidaini, ga su iyaye guda biyu, uwa da uba, tarbiyatul abana, su tarbiyyanci 'ya'yansu yayin da 'ya'yan nan suka kai shekara 7, 9, 10, 11, 12, su ba su tarbiyya ta musamman ala ta'atillahi, akan su zamo masu da'a ga Allah, wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, su zamo masu da'a ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'zimi amrillahi, kuma a dinga girmama musu umarnin Allah, Idan Allah ya ba da umarni, babu wanda ya isa ya tada su. Yaro ya taso da wannan aƙidan tun yana shekara 7, ya zamo gidigon akan sunna. In Allah ya ce, manzan Allah ya ce a yi kaza, to babu ruwan shi, baya shayin mai magana, zai aikata. Duk abin da Allah ya ce a bari, to idan ya kai wannan shekaran ba zai yi gigi ya aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya ce kada a yi ba, zai nisance shi. A koya ma yara su girmama Allah, su girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yuzakkar bil ayat wal ahadith, a dinga zaburar da shi, ana mishi wa'azi, ana karanto ayoyi da hadisai addalla ala ta'atillahi, ayoyin da suke magana akan yin ma Allah da'a, wa ta'ati rasulihi, da hadisai da suke zaburarwa, da ayoyin da suke zaburarwa akan yin ma annabi da'a. Qala ta'ala, daga ciki a janyo musu faɗin Allah mai girma da buwaya da yake cewa, wa may yuti illaha, kaga duk wanda yayi wa Allah da'a, wanda ya kasance yana wa Allah da'a, war rasula, ya kasance yana wa annabi da'a. To idan mutum ya mutu yana da'a ga Allah, ya mutu yana da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan tashi yinin kiyama, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, zai tsinci kan shi ne cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya musu ni'ima, minan nabiyyin, cikin annabawa, cikin tawagan annabawa, wasiddiqin, zai tashi cikin tawagan siddiƙai, su Abubakar ne Siddiq kenan, washuhada, zai kasance cikin shahidai wa inda aka kashe su a fagen fama, wasalihina, zai kasance cikin nagargaru, mutane nagargaru masu da'a ga Allah, masu da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Yayi kyau a ce waɗannan tawagan kai kana cikin su. Jama'a, mun gane ko? Saboda haka a dinga zaburar da shi, in yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, idan ya mutu zai kasance cikin tawaga mafificiya. A nuna mishi muhimmancin da'a ga Allah, a nuna mishi muhimmancin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro yana ɗan shekara 7 ya taso akan wannan aƙida. Iyayen da suka tarbiyyanci yaransu akan wannan tarbiyya ɗin, yaron ba zai zamo soko ba. Ba kowane ɗan iska ne zai ja ɗanka ba. Jama'a, mun gane? Waɗanda duk kake gani ake lalata da su, ‘yan mata ne a yi musu su yi zina, ko kuma yara su zamo mazinata ko ‘yan luwaɗi. Wallahi da wanda suke yi da wanda ake ma duk cika za ka ga ba samu wannan tarbiyyar ba. Yaron da ya samu tarbiyyar nan, ko nawa za ka bashi akan ka lalata shi, zai ce ina, Allah ya hana. Zai dinga ganin girman Allah, jama'a. Kuma ko su masu lalata yaran, ai sun sani ba za su lalata wanda ke zuwa makaranta ba, ba sa lalata wanda yake da aƙida. To amma iyaye nawa nawa ne suke zama suke karantar da yaran su wannan aƙida din? Ɗan shekara 7 aka ce ka faɗa mishi wannan. Ɗan shekara 7, shekara 9, 10, 11, 12, 13, 14. Malam ya ce wa ta'atullahi, kaga da'a ga Allah, taqtadi ifraduhu bil ibada, tana hukunta ka kadaita Allah wajen bauta. Idan za ka yi sallah, za ka yi karatu, za ka yi komi, in dai bauta ne, to ka kadaita Allah, kar ka nufi wani da wannan aikin. Yaro ba zai zama mushriki ba, ba zai dunga riya ba, duk abin da zai tsakanin shi da Allah. Jama'a, mun gane? Wannan shine. Domin idan aka ce al'ibada, babban malami Ibnu Taimiyya, Allah ya mishi rahama, ya ce al'ibada ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min alqawli wal amali az-zahira wal batina. Duk abin da Allah maɗaukin sarki yake so, zance ne ko aiki ne, in dai Allah yana so, to wannan shine bauta, shine ibada. Duk abin da Allah yake so ya yadda da a yi mishi, to wannan shine bauta. Yanzu idan aka ce ka ambato abin da suke bauta ne, suna da yawa, na san za ku iya. Daga ciki, Allah yana son biyayya ga iyaye, to kaga bauta ne. Allah maɗaukin sarki yana son a yi sallah, to kaga bauta ne. Amma yana son ƙwallo ko? Ashe ba bauta ba ne, ba bauta ba ne. To amma me yasa kake yi bayan Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun? Allah ka shiryatar da mu. Sai ya ce me? Wa adamil ishraki bihi, da kuma Rashin haɗa shi da wani shine da'a ga Allah. Duk abin da za ka yi, ka nufi Allah, kar ka nufi wani. Wani baya sakan ka maka da komi, bai baka sakamako in ba Allah ba. Saboda haka duk abin da yake Allah yana so, bauta ne, yayin da za ka yi shi, kar ka ga wani, kar ka yi don wani, ka yi shi don Allah. Ka yi shi don wa? Don Allah ne. Duk wanda a nan gidan duniya yake aiki don wani, ibada ne, aikin ibada ne, amma yana yi don wani ya yaba, don wani ya jinjina, to idan an tashi yinin kiyama sai ya rena kansa, zai kasance bai da ladan komi. Allah ka shiryatar da mu. Wa taqtadi muhabbatir rasul, kuma ƙaunan manzan Allah tana hukunta ta'atuhu fi ma amara, kai wa annabi da'a cikin duk abin da yayi umarni. Duk abin da annabi yayi umarni, kai mishi da'a cikin wannan abin da yayi umarni, shine son annabi. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ce a yi, to idan kai ɗinnan da ka aiwatar da abin da annabi ya ce a yi, idan kana neman mai son annabi, kai ne. Amma annabi ya ce a yi, ka ce kana jin kunya ba za ka yi ba. In an ce ina mai son annabi, ka ɗaga hannu don munahunci, ƙarya kake yi. Bari in buga misali biyu in wuce. Misali na farko, wace a bar gemu? Wallahi ko ahlus sunna kake, kake kwashe gemu, ƙarya ne, baka son annabi, ƙarya kake yi. Waye ce a ɗage lawando? Idan ka saki wandon ka, ƙarya kake, baka son annabi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In da gaske ne kana son annabi, akwai yan bege, yan bid'an nan duk bege suke wa annabi. Shi yasa sai ka ji an kawo yan mata, ana masu sun yarda su yan bege ne. To in bege kake yi daban, amma ƙa'ida a matsayin ka na suna sai ka ƙaunaci annabi. Kuma ba wai riyawa bane da baki, aiki ne ake so a gani. Annabi ya ce a yi kaza, la takhafu lawmata la'im. Ka ce mana mun ajiye don kaza ne, yi ta cewa annabi ne mai gida ya ce a ajiye, shi yasa muka ajiye. Mun ɗage wando ce, mun sa wandon ƙanninmu, kai ka san mun fi ƙarfin haka, amma ce ɗin mai gida ya ce mu bari, mai gida ya ce mu ɗage, shi kenan kawai. Amma kana cewa ahlus sunna, kana kwashe gemu, kana cewa ahlus sunna, liman ko kai ne, gafata mana na faɗa ba. Allah kai mana gudunmu. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gasgata shi cikin duk abin da ya bada labari. Idan annabi ya bada labari, to ka yadda kawai, kai ka ce wu wu me. To daga lokacin da ka ƙaryata annabi, ka yi ridda. Wallahi ka ƙaryata manzo Allah, ka yi ridda. Duk abin da annabi ya bada labari, ka yadda kawai, ka sakankance. Misali ɗaya a nan, mala'ikan mutuwa ya zo wajen annabin Allah, Annabi Musa, Annabi Muhammad ya bada labari. Kawai sai ya ga mala'ikan mutuwa a surar ɗan adam. Kai wane ne ka zura min ido haka? In ji Annabi Musa. Ya ce ni ne mala'ikan mutuwa, ina jin ɗan lokaci kaɗan ne. Wajen wa? Ya ce wajen ka, kai ɗin nan za ka bakunci lahira. Annabi Musa nan naɗa hannun riga sai tas a idan mala'ikan mutuwa. Annabi ya bada labari, hadisi ingantacce. Kafin ka ce kwabo, idan mala'ikan mutuwa ya zube, ya koma wurin Allah ya ce ka tura ni wajen bawanka wanda ba ya son mutuwa, kaga abin da ya aikata mu. Ka yadda ko baka yadda ba? Annabi ya bada labari, mu ci gaba. Tasdiquhu fi ma akhbara, ka gasgata shi cikin duk abin da ya bada labari. Wajtinabi ma naha anhu wa zajara, duk abin da annabi ya ce kar a yi, ka nisance shi, kar ka yi. Ko ya tsawatar, ka nisance shi. Annabi ya ce kar a saki wando ƙasa, kar ka saki, domin akwai bala'i ga duk wanda ya saki wandon shi wuce idan sahu. Duk abin da annabi ya hana, ya ce kada a yi, la yashrabanna ahadukum minkum qa'iman, to kar ka sha a tsaye. Kar ɗayan ku sha abin sha a tsaye, to kar ka sha a tsaye. Ka san dalili ba ka san dalili ba. Yanzu yan bokon mu ka gansu ahlus sunna ne, amma kuma ka rasa kansu, su ba yan shi'a zuwa ahlus sunna ba. Yanzu idan ka ce mishi annabi ya ce kar a sha abin sha a tsaye, ya dai ji, In ba ka kawo mishi maganan wani arne ba wanda zai goyi baya, wanda kuke tare da shi, ko kuma wanda aka yi shi tuni, a ce a littafi kaza ai Mrs. To kaji Mrs. ko Mr. Wani ya ce kaza, idan ba haka ba shi bai yadda ba. Allah ka shiryatar da mu. Wa Allah yi ubadallahu illa bima shara'a. Sannan kar ka kuskura ka bautata wa Allah sai da abin da annabi ya karantar. Duk wani abu da za a baka, duk wani abin da wani shehi zai baka, ka ce gafarta malam shehi, annabi ne ya bayar? Idan ba annabi ne ba, jefa mishi kayansa. Ana bautata wa Allah ne da abin da annabi ya zo da shi. Kar ka kuskura ka bautata wa Allah da yaye-yaye da mafarke-mafarke, ya ce ya yi mafarki. Ko ba Salatul Fati mafarki ba ce? Kar ka kuskura ka bauta wa Allah da wannan hayaniya, domin duk wata alkhairi da za ta kai mu gidan aljanna, kafin manzon Allah ya bar duniya sai da ya karantar da mu. Kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Al-yawm, a ranar Arfa kenan, ko in ce ranar Hajjatul Wada na ƙarshe da annabi yayi, a yau din Allah ya ce na cika muku addininku. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce duk abin da bai zamo addini ba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da annabi bai karantar da shi a matsayin addini ba, to baya zama wa addini ga 'yan baya. Na rantse da Allah, a zamanin annabi ba a shimfiɗa kyalle ba. Shi mai shimfiɗa kyallen da yake cewa yana bauta ne, ya zo ya ce ya rantse da Allah a zamanin annabi an shimfiɗa kyalle. Na rantse da Allah a zamanin manzan Allah ba a yi Salatul Fati ba. Ya zo ya ce wallahi ya rantse da Allah an yi. Ashe kaga hayaniya ne, ashe kaga harguwa ne, ashe kaga ba addini ba ne. Yau malikiyan muke yi a gida muke. Duk abin da bai zama addini ba, in ji Imamu Darul Hijira, a lokacin annabi da sabon annabi, to ba zama wa addini ga 'yan baya. Shi yasa ba ma maulidi, maulud ba ma yi, shi yasa ba ma maukibi, ballanta na tattaki. Jama'a mun gane? Yau ku yi haƙuri, karatun haka take da ɗumi-ɗumi. Allah kai mana gudunmuwa. Malam ya ce me? Wa yu'azzar min al-ma'asiya lillahi wa lirrasul, kuma a tsoratar da yaro game da sabawa Allah da sabawa manzon Allah, a nuna mishi hadarin sabawa Allah. Idan Allah ya ce kar ka yi kaza, in ka yi to za ka haɗu da sakamako mummuna. Idan manzon Allah ya ce kada a yi kaza, in ka yi to ka sani za ka haɗu da sakamako mai muni, domin Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum me aw yusibahum azabun alim. Wa'inda suke saba umarnin Allah, wanda suke saba umarnin manzon Allah, annabi ya ce kada a yi kaza sai su yi, to su ji tsoron kada wata musiba ta sauka gare su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi daga wurin Ubangiji ya faɗo musu. Wa annaha sababun lidukhulin nari. Kuma kaga sabawa Allah, sabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sababi ne da ke kai mutum gidan wuta. Allah ka kare mu. Qala ta'ala, Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari. In wuta waɗanda suka saba umarnin Allah, waɗanda suka aikata abin da suke so a rayuwarsu ta duniya, annabi zai ce kada a yi kaza su yi, Allah zai ce kada a yi kaza su yi. To ka tuna yawma tuqallabu wujuhuhum, ranan da za a juya fusakunsu, fin nari, a cikin gidan wuta, za a sanya su a gidan wuta ana ƙone su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaitum kathira. Da kun san abin da na sani, irin azaba da balbalun bala'i da musiba da Allah ya tattala wa ɗan wuta, da kun san irin bala'in da Allah ya tattala musu, la dhahiktum qalila, da kun yi dariya ɗan kaɗan, wa la bakaitum kathira, da kun yi kuka mai yawa. Idan ɗan wuta ya faɗa gidan wuta, azaban da zai sha na daban ne, domin wannan wutan da yake kuke ganin shi a nan gidan duniya kashi ɗaya ne cikin 70 na wutan lahira. Kashi ɗaya ne na gidan wutan lahira guda 70 aka ciro kashi ɗaya kawo mana shi nan.
A ranar gobe kiyama za a ɗauki wannan kashi ɗayan na duniya a haɗa ta da wancan 69 ɗin su zamo 70, shine za a ƙona ɗan gidan wuta. Tun kafin a sanya ɗan wuta, ɗan gidan wuta wanda ya saba umarnin Allah, ya saba umarnin manzon Allah, kafin a sanya shi a wuta, tazaran da yake tsakanin shi kilomita masu yawa, amma za ka ga ya fara ƙonewa, ya fara zamowa waina, ya fara lalacewa tun kafin a sa shi a gidan wuta. Za a yi wuji da shi a jefa shi. Idan ya shiga gidan wuta, ɗan wuta in ya faɗa gidan wuta, abincin da za a bashi la yusmin wa la yughni min ju'in, ba zai sanya shi ƙiba ba, ba zai wadatar da shi daga barin yunwa ba. Kawai abincin da za a bashi, za a bashi ƙaya ne a matsayin abinci. A wata ayan Allah maɗaukin sarki ke nuna mana abincin da za a basu, illa hamiman wa gassaqa, ba wani abu ne za a basu ba face hamiman, tafasasshen ruwa, ruwan zafi tafasasshe, wanda idan sun sha zai dinga tsintsinke musu hanjin cikinsu. Jama'a kun gane? A wata ayan Allah maɗaukin sarki ke siffanta wannan ruwa ɗin lokacin da suka ɗauko shi za su sha. Allah ka kare mu. Suka ɗauko shi za su sha su kai bakinsu, to ga baki ɗaya naman fuskar su haka zai tauye, haka zai faɗa cikin wannan ruwan, amma haka nan za su dinga shan shi. Waga saƙan, sannan kuma abin da za a haɗa musu da shi ba sun sha wannan ruwan, ruɓaɓɓen jini, ruwan gwalando, ruwa mai wari, wallahi haka nan za a ba su. Alƙur'ani ya ba mu labarin irin abin da za a bai wa 'yan wuta. Sun shiga gidan wuta ne saboda me? Sun saba umarnin Allah, sun saba umarnin manzan Allah. Wallahi duk wanda yake saba umarnin Allah, wallahi duk wanda yake saba umarnin manzan Allah, in bai tuba ba har ya mutu, to sakamakon nan shine sakamakon shi. Allah ka kare mu. Idan suka shiga gidan wuta, abin da za su dinga cewa, ya ƙulun, za ka ji suna cewa, ya wailatana, ko ya laitana, ya kai cansu, a ba'an Allah wa ba'anar rasula, mai yasa ba su bi Allah ba, me yasa ba su bi manzan Allah ba? Za su dinga cizon yatsa. Ranar da cizon yatsa ba ta yi musu amfanin komi ba. Saboda ka tsoratar da yaro saba umarnin Allah. Duk wanda zai baka kuɗi akan ya ja hankalinka ka saɓi Ubangiji, ka ce a'a. Malam ya ce falyakunil walidani, to su iyaye guda biyu su kasance ƙudwatan salihatan, su zamo abin koyi na ƙwarai, fimtithalihima li amrillahi, kafin su umarci yaro su zamo su ne abin koyi ga shi wannan yaron. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce a yi, su yi ƙoƙarin yi. Duk abin da Allah ya ce a bari, su nisance shi. Shi ma yaro sai ya taso yana kwaikwayon su. Amma sai ka ce, kai yaro, Allah ya ce kada a yi kaza, kai kuma kana yi. Allah ya ce kada a yi kaza, kai kuma kana yi. Kaga ya zama abin nan ɗinka ke, ya zama ai hujja akan ka kenan. Allah ka kare mu. Wa amrin rasul, da umarnin manzan Allah. Na huɗu daga cikin abubuwan da ake so a cusa musu, tarbiyatuhum ala mahabbatil ulama, a cusa musu san malamai. Jama'a kun gane? Domin malamai suna da girma a cikin musulunci. Malamai girmama su ake yi, ba wulaƙanta su ake yi ba. Ku sani malamai, annabi ya ce su ne magada annabawa, al'ulama warasatul anbiya, magada annabawa ne. Yanda za ka girmama annabawa, to ba girman da za ka baiwa malami zai kai na annabawa ba ne, amma ka sani su ne suke ɗauke da saƙon annabawan. Ina fatan mun gane. Malamai ne za su ce Allah ce a yi kaza, ka yi ƙoƙari ka yi. Allah ce a bar kaza, su ke isar mana da saƙon Allah. Saboda haka ashe girmama su ake yi, ba wulaƙanta su ake ba. A cikin hadisi, ku gane falalan malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, ya ce Allah mai girma da buwaya ya ce, Abu Huraira ya ji daga annabi, annabi kuma shi ma yau rawi ne, ya ce Allah mai girma da buwaya ya ce, kaga hadisin kudusi kenan, ya ce man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda ya cutar min da waliyina. A wani ruwayan man adali waliyan, a wani ruwayan man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda ya cutar min da masoyina, to haƙiƙa Ina umurtan shi da ya zo mu yaƙi. Yanzu wanda ya cutar da masoyin Allah, Allah ya ce kai masoyin ka kauce, yanzu Allah ne zai kare maka, Allah ne zai tsaya makwafinka. Sai Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihima, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, sai suka ce in lam yakunil ulama awliya Allahi falaysa lillahi waliyun. Idan malamai ba su zama su ne waliyan Allah ba, da Annabi yake cewa man azali waliyan, to ashe Allah ba mai da masoyi kenan. Kenan waliyin wanda Allah yake tare ma shine wa? Shine su ne malamai. Lokacin da ka buɗe baki kai kullun cin mutuncin malamai kake yi, to Allah da kai yake ya ce faqad azantuka bil harb, na umarce ka ka zo mu gaba da gaba, ka zo mu yaƙi. Ina ganin ai in kai yaƙi tsakaninka da Allah kai ne kake da rinjaye ko? To Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibuna, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ku ji tsoron Allah. Malamai girmama su ake yi, ba wulaƙanta su, ba a cin naman malami ka kwana lafiya. Duk wanda ya ci naman malami to ya taɓe, ya gama taɓewa. Ibnu Asakir yake cewa i'lam akhi, ya kai ɗan uwana ka sani, anna lu'umal ulama masmuma, lalle kaga cin naman malamai, naman malamai yana haɗe ne da guba. Wa anna man atlaqa lisanahu fil ulama, duk wanda yake sakin harshensa shine ɓata malamai, shine zagin malamai, shine cin mutuncin malamai waɗanda suke ɗauke da saƙon Ubangiji, bisalbi da aibantawa, ibtalahu Allahu ta'ala qabla mauti, sai Allah ya jarabce shi kafin mutuwansa. Duk mai cin naman malamai, duk mai aibanta malamai, kafin mutuwan shi sai Allah ya jarabce shi bi mautil qalbi, da mutuwan zuci kafin mutuwa. Ka gan shi ya lalace, ka gan shi yana tafiya yana sumbatu, ka gan shi bai san inda za shi ba, kawai gashi nan wawa sakare a gari yana tangal-tangal. Wallahi ku ji tsoron Allah, kar ku saki harasanku ga malamai. Ko tsakanin malam wani da malam wani suna ba ga maciji tsakanin su, kar ku shiga, kar ku shiga, ku ƙyale su. Amma ku shiga kuna aibanta su, ku shiga kuna zagin su, musamman Ahlus sunna. Ahlus sunna wallahi tallahi Allah yana jarabtan mu ne da abubuwan da hannayenmu suke aikatawa. Allah ku ɗan ɗauke wannan. Malamai suna da kima, suna da daraja, ba wulaƙanta ba. Ba ka cin naman malami ka kwana lafiya wallahi. Jama'a mun gane ko? To saboda haka malam ya ce tarbiyatuhum ala muhabbatil ulama, a karantar da yara san malamai, wa wulatul amri, da shugabanni, a nuna musu son shugabanni, girmama shugabanni, ba wulaƙanta shugabanni. Amma yau ku gani yanda kuke hawa Facebook, yanda kuke shiga WhatsApp, kuna wulaƙanta malamai, kuna wulaƙanta shugabanni, kuna baƙaƙen maganganu a kansu. Wallahi tallahi ku kiyaye, idan jahilai sun yi ko bai kamata ku yi ba. Duk wanda ya taɓi malami, duk wanda ya taɓi shugabanni, Allah ba ya ƙyale shi. Mu je karatu. Malam ya ce min al'umuril muhimma, yana daga cikin al'amura masu muhimmanci, allati yambagi lil aba, wanda yake wajaba ga su iyaye, wal ummahat, da iyaye mata, al'aba iyaye maza, wal ummahat da iyaye mata, al inayata biha, su lura da shi, tarbiyatul abana'i ala mahabbatil ulama, a sanya wa yara a wannan shekarun, a sanya musu son malamai. Ku yara ku ƙaunaci malamai. Idan yara sun kawo malam wani kaman bayi so na ne, ni kullum sai ya dake ni, ni kullum sai ne kaza. A'a, iyaye kar ku kama maganar shi, ku nuna mishi cewa ai malam wani da kaga ke dukanka, ƙoƙarin shi ka gane karatu ne, wasa kake yi. Amma yau iyaye suke taimakawa ƙwarai kuwa, ai dama kaza kaza, a saki baki a wulaƙanta malami, a zagi malami.
Haka ake yi, waɗansu iyaye haka suke yi. A zagi malami, a wulaƙanta malami, a yi mishi sharri, a yi mishi ƙaharu. Allah ka shiryatar da mu. Wa wulatul amri, da ma'abota jagoranci, shugabanni kenan. Malam ya ce li annal ulama, domin su malamai, warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Malamai magada annabawa ne. Wal anbiya, su kuma annabawa, lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran, ba su bar ma magadansu dinare ba ko dirhami, ba su bar musu komi na dukiya ba. Ballantana ku je wajen malamai ku ce ashe annabawa, Annabi Muhammad kafin rasuwan shi ya bar mana kuɗi, to a bamu. Ba dukiya suka bari ba. Innama warrasul ilma, su malamai sun gaji, ko annabawa sun gadar da ilimi ne, sun bar ilimi ne, sun bar maganganunsu shine ilimin. Faman akhadahu, duk wanda ya tsaya ya koyi ilimi wanda annabawa suka bari, to akhadha bi hazzin wafirin, haƙiƙa yayi menene, yayi riko ko ya riƙi wani kaso mai gwaggwaba min mirathim, daga cikin gadon wa'innan annabawa din. Wali annal ulama, sannan kuma su malamai, idza shukkika fihim, idan aka sanya kokonto a cikin ran yaro game da su malamai, wa bi ilmihim, aka sanya ma yaro kokonto game da ilimin malamai, ana sukansu, wa adam ihtiramihim, da rashin girmama su malamai, wa izhari akhta'ihim, da bayyanar da kurakuran malamai, indal abana, a wurin 'ya'ya, a zauna a dinga faɗin kuskuren malami, iyaye su zauna, masu ba da tarbiyya suna faɗin kurakurai na wa'innan malamai ɗin, to yusabbibu khataran aziman alal umma, hakan yana sababar da musiba mai girma akan al'umma. Iyaye su zauna su dinga faɗin laifin malamai, ba sa ganin malaman nan suna taimaka musu, amma kullun zagi, kullun cin mutunci a gaban 'ya'ya, to hakan yakan sababar da musiba mai girma. Allah ka kare mu. Wallahi ku ɗalibai, mu ɗalibai, mu ji tsoron Allah. Idan wani abu ya shiga tsakaninmu da malam, ba ruwanka. Amma sai ka ga malam wane da malam wane, wasu suna bayan malam wane, malam wane, a ɗalibai wane da wane, wasu suna bayan malam wane. Haka fa yake fa, haka abin da ke faruwa kenan, haka yake faruwa. Ɗalibi wane ba zuwa majalisun malam wane domin maƙiyin malamin shi ne, shi ma sau aka yana ƙiyayya da malam wane. Abin da ke faruwa kenan. Akwai wanda ya buɗe baki ya ce in ka je majalisun malam wane to ka je haramun, ka je haramun. Li'annal ilma, domin shi kaga ilimi, yutalaqqa an tariqihim, ana samun ilimi ne ta hanyar malamai, malamai ne ke karantar da ilimi. Wa shari'atul islamiyya, kaga shari'a ta musulunci, tulaqqa an tariqihim, ana samu, ana cirato shi ne daga wajen su fa. Hukuncin wanda yayi abu kaza kaza ne, daga wajen su sai karanta wannan hukuncin. Fa yakunu bidhalika qad hadama shari'a al-islamiyya, sai ya kasance idan aka zauna ana cin mutuncin malamai kamar an rushe shari'ar musulunci ne. Wa kadhalika al-ibn, hakanan shi ɗa, inda ma yakbur, yayin da yaro ya girma, yayin da yaro ya taso, saufa yabhasu amman yatalaqqa al-ilma an, zai dinga bincike wajen wane ne zai koyi ilimi. To idan aka nuna ma yaro rashin girmama malami, rashin darajta malami, to wajen wane ne kuma zai ɗauki ilimi wajensa? Ba shi kenan. Walan ya akhudha anil ulama, ba zai karɓi ilimi kenan daga wajen malamai ba, li'annahu shukkika fihim wa fi ilmihim, domin an sanya mishi kokonto game da su malamai ɗin da kuma iliminsu. Wa rubbama talaqqa min ulama'i dalala, kuma so da yawa yaron duk da ya taso a anguwa an ɓata malam wane a idan shi, kuma malam wane ɗin nan shine malami na sunna ƙila, wanda yake ƙoƙari ba dare ba rana yana ƙoƙarin ya bayyanar da sunna, to an ɓata girman malamin na idan yaron.
To yanzu yaron nan idan ya taso, so da yawa zai je nemi ilimin shi ne wajen abdalala, malamai na batattu, wa ashabil afkaril munharifa, zai je koyi ilimi ne a wajen waɗanda suke da tunani juyayyen tunani. Fakana hadhal ibn, sai wannan ɗan idan ya taso zai kasance wasilatu hadamin, zai zama wani tsani ne na rusa lil mujtama, na rusa society. Za a yi amfani da shi ya rusa al'umma. Amma wulatul amri, amma kaga shugabanni, fahumul ladhina yasusuna al'umura, su ne wanda suke jagorancin lamurran al'amura. Al'umur, al'amura, su ne wanda suke jagorancin al'amura. Wa yuqimuna shari'a, suke tsayar da shari'a. Malamai za su ce hukuncin wanda ya yi kaza kaza ne, suna su faɗi suke yi. To amma suwa suke zartarwa? Shugabanni. Jama'a mun gane? Ba wani shugaban da yake zartar da wani hukunci, ai malamin da yake zartar da wani hukunci, sai dai ya karanta a littafi. Yanzu a nan a littattafai da muka yi, mun faɗi hukunce hukuncen al'amura masu yawa, ko ba mu faɗi ba? To amma mu ne za mu zartar? Su wane ne za su zartar? Shugabanni. Shugabanni suke zartar da waɗannan al'amura. Kaga ya susu. Shi yasa dole ku tsaya ku zaɓi wane ne shugaba, wane ne zai taimake ku ya kare muku mutuncinku, wane ne zai kare muku addininku. Kafin ka zaɓi shugaba, gafata malam, sai ka duba wanda zai kare maka abubuwa daruratul khams, abubuwa guda biyar: ya kare maka addininka, ya kare maka mutuncinka, ya kare maka jininka. Jama'a mun gane? Ya kare maka addininka. Wajibi ne ka zaɓi wani shugaba ne wanda zai maka wani. Shi yasa babban malami Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, da ya tashi sai ya ce to siyasa ta fi sallah. Aka samu jahilai suka kasa fahimta. Kai malam daƙiƙi, saurara, idan aka ce siyasa ta fi sallah, ba ana nufin siyasan APC da PDP ba. Abin da ake nufi siyasa, in aka ce siyasa ana nufin jagoranci, shugabanci. Asalin kalmar min sasa ya susu ne, domin Annabi ya ce kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya. Kaga banu Isra'il, waɗanda suke jagorantansu su ne annabawansu, su ne ciyaman, su ne kansiloli, su ne 'yan majalisu, su ne gwamnoni, su ne shugabannin ƙasa. Tasusuhumul anbiya. To amma yanzu ana faɗin kalmar siyasa sun manta shi fa akramakumullahu ne. Kalmar nan larabci ne, ba bahaushen kalma ba ce. Su zo su tare shi su ce gafata malam, me kake nufi? Sai a mishi fahimta, mummunan fahimta. Sai a ce ai ya ce wai siyasan nan na PDP da APC ne, ko APC ko na PRP da APGA, ba ita ake nufi ba, gafata malam. Shugabanci, al'amarin shugabanci wajibi ne a matsayinka na wanda ake shugabanta, kafin ka zaɓi wanda zai shugabance ka, sai ka samu wanda zai kiyaye maka lamuran nan abubuwa guda biyar. Jama'a mun gane? Wa yuqimuna shari'a, suke tsayar da shari'a. Idan an kama ɓarawo, shaidu, an samu shaidu, cikakkun shaidu, za a yanke mishi hannu. Suke wannan zartar da wannan hukuncin. Wa yuhafizuna alal amni, suke kiyayewa a samu zaman lafiya a ƙasa. Kuma mu 'yan Najeriya mun gane haka, mun gane bayanin malam. Ba mu gane ba? Lokacin da aka ɗauki ko aka bashi, domin bashi aka yi kawai, aka yi sanya ana cin mutuncin al'umman musulmi, arna suna wulaƙanta al'umman musulmi. Rijiya guda ɗaya haka ake ciro gawawwakin musulmai a wurarensu. Sarki mai martaba namu haka aka ci mishi mutunci. Allah sarki, a wannan lokacin abu kaɗan a sa mana kulle, muna ji muna kallo. In baka gane bayanin da malam yi ba, in ka isa ka fito kai azuhur a wannan lokacin, ka fito kai la'asar a wannan lokacin, ka fito kai isha'i da magariba. Siyasa ashe ta fi sallah. Lokacin da muka zaɓi jagora wanda zai kiyaye mana daruratul khams, mun yi sallah ko ba mu yi sallah ba? Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah.
Muka roƙi Allah, Allah kawar mana da azzalumai. To jagorancin da ake maka nufi kenan. Ka tsaya ka samu shugaban da zai kare maka mutunci, ya ka tsaya kana sallah. Yanzu gashi da muka wancan da aka zaɓen mana shi, domin ba mu zaɓe shi ba, mu ba mu zaɓen ar ba mu zaɓa ba, ƙarfen ƙafa ne. Sannan ku duba, ku je ku gaya wa mutanen da suke rayuwa a inda aka samu Boko Haram, ina kenan, Maiduguri. Ku je ku faɗa musu, ku kai musu maganan cewa siyasa ba ta fi sallah ba. Ku je ku kai musu, ku je ku kai musu. Aka kai musu Boko Haramun, aka makala musu. Haka ake kashe al'ummar musulmi, ba su ji ba, ba su gani ba. Hankalinmu ya tashi a Najeriya yanda ake kashe mana 'yan uwa. Haka muke kunuti a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, subahi, muna roƙon Allah, Allah ya canza mana, Allah ya tausaya mana, ya canza mana, ya ganda ake cin mutunci. Rabansu da su ƙaramar sallah ko su babban sallah ko su hamsu salawat ko su sun manta, sun tarwatse, kowa ya gudu, waɗansu sun koma Nijar, waɗansu sun koma Chadi saboda bala'i. Amma gashi da aka zaɓi siyasa ta fi sallah, kawai sai gashi yanzu suna sallan su hamsu salawat, ana cin kasuwa, ana komi. Jama'a, ba haka bane? Wannan fahim ba tsallan kwaɗo yake ba, ba zai daina bace. Sai ya ce me? Wa tajtami alaihimul kalima, kuma kalman al'umma suna tare, suna haɗuwa ne a kansu. Walidhalika qala ta'ala, da haka ne Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum, da shugabanni daga cikinku. Fa ulil amri, idan aka ce ulul amri, waɗanda ake nufi humul ulama wal umara, su ne malamai, su ne kuma shugabanni. Da malaman da shugabannin, duk lokacin da suka ce yi kaza, matukan ba saɓan Allah bane, dole ka yi. Idan saɓan Allah ne, ka ce to ba za ka yi ba, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Malam yace: wa ya lal asafi shadid, ya abun bakin ciki mai tsanani, an taqa fi majalisi ba'dil muslimin, abin da ke aukuwa yake kasancewa a wuraren zama na ɗaiɗaikun musulmai a yau, alghiba. Ba abin da ke tashi a wuraren zama, a dakali, a unguwa, a gefen hanya, a gefen bakin mai shagon shayi, a gefen bakin mai shagon indomi, da ire-iren waɗannan, abin da ke tashi a waɗannan wuraren na majalisa majalisa da samari da dattawa suke da shi a yau, algiba. Ba abin da ke tashi banda giba, banda giban malamai. Kun zo kun raba mana kan al'umma, kun raba mana kan malamai. Malamai, ku ji tsoron Allah. Abin akwai ban takaici, ka ga malamai, malamin su ɗaya ne a sama, su kuma su ne ɗalibai a ƙasa. Ku gane wannan fahimtar. Malam waigo nan, malamin su ɗaya ne a sama, kuma ya ɗora su akan Alƙur'ani da sunna. Yanzu ga su ne ƙasa, su ɗaliban. Yanzu malamin su ya mutu, yanzu siyasa sai ta zo ta raba su. Yana daga cikin aibu na 'yan siyasa. Ya samu ba ɗan iska da isa ya zo nan, ballantana ya kawo mana. Ka kawo bana za mu ba halatta, duk wanda ya bayar ku karɓa ku ci, wannan kun ci ganima, amma ban ce ku zaɓe shi ba. In da mun yi tawazu'u an kawo ba mu karɓa ba, kuma a kawo, zan nuna muku in ce an kawo, kuma in ji wani magana. Ba siyasa ta fara zuwa ba, ina faɗa muku ne. Saboda haka idan na ce maka Allah ya isa, kai gulmana, in ka ji wanda yake tallan, ka ce mishi ina so. Da ai ba mu karɓa ba ko, to bana za mu karɓa.
Da ba mu karɓa ba, to bana za mu karɓa. Siyasa sun taimaka wajen lalata tafiyan malamai a wannan lokacin. Ai ta yarfe, a ce an ba wani 40,000, an ba wani miliyan kaza, ai ta faɗa. 'Yan siyasa su zo su raba kanku, wanda bayan kun haɗu ne akan kalman Allah, kun haɗu ne saboda Allah, kuna ƙaunatan juna ne saboda Allah. Amma 'yan siyasa su zo su raba kanku, wannan baya ma wannan sallama, wannan ya ga wannan ya ɗauka kau da kai, ɗaliban wannan ba su zuwa majalisun wannan, ɗaliban wannan ba su zuwa majalisun wancan saboda siyasa. Ba daidai ba ne. Ku kuma sai ku zauna a matsayinmu na ɗalibai, banda zagin su ba abin da muke, muna yarfe, kuma alhalin ƙarya ne. Kaga mutum yana tada jijin wuya, wallahi an bashi miliyan 40. Gafarta malam, kana wurin har kana rantsuwa, har kana rantsuwa. Ku zauna an sha shayi, an sha fanta fanta, kuna ƙarya. Kuma ana maganar ɗaliban ilimi, 'yan iska, 'yan banza, a basu kuɗin. Kuma oga ya ce na karɓa, ba ni son ƙara jin wata magana, su ce no problem sir. Kuma ba za ka taɓa jin wani magana ba, ba ka taɓa jin wani tawaye. Amma mu ina, na ji an ce an ba fa malam fa abin nan, ba ga ma canza riga ba. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ke faruwa kenan fa jama'a. Allah ka shiryatar da mu. Ka ji tsoron Allah, duk abin da ka faɗi wallahi tallahi sai ka kare a ranar gobe kiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗi sai ka ƙara faɗin shi a ranar gobe kiyama. Duk wannan da ka ji ana yayyarfi a ce an ba wani, an ba wani, an ba wani, wanan da aka ce an ba ya ce na rantse muku da Allah ba a bani ba. To yanzu sai ku kawo dalilin cewa an bashi. Kun gane magana? To amma ba ka da dalili. ‘Yan kunji kunji munafukai sun zo sun haɗa ku, sun raba kanku. Kun haɗu ne fa akan kalman Allah, amma ‘yan siyasa sun zo sun raba kanku. Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce fi ba'dil muslimin al-ghiba wan namima, da annamimanci, ana cin naman juna, lil ulama'i wal umara. In an zauna a wa'innan wuraren zaman, in an zauna a wa'innan majalisa majalisa, abin da ke tashi a ce yau malam wane ya yi wa'azi, wallahi da su wane yake yi, wallahi da wane yake yi, kai ya faɗa maka da shi yake. A ce yau El-Rufa'i yi kaza, a ce yau Buhari yi kaza, ku ta cin naman su, kuna zagin su, kuna aibanta su. Dan Allah tambaya, wannan maganan da mai littafi ya faɗi a yau majalisa kan dakali da inda ake zama na samari da dattawa, kai har da yara, tsakani da Allah abin da ke faruwa kenan ko ba abin da ke faruwa ba kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku zo kuna zaluntan bayin Allah. Wa izharil akhta, da bayyanar da kurakuran malam ko bayyanar da kurakuran mai jagoranci. Jama'a mun gane? Wa ibraziha, da bayyanar da ita a fili ƙarara. Walau nazara ahaduhum, su waɗannan masu maganganun, da ɗayansu zai zauna ya duba ila uyubi nafsihi, zuwa ga kurakuran da shi yake aikatawa, yake yin su, wa akhta'iha, lafaqatil kathir mimma yaquluhu anhum. Wallahi da nashi yafi na kowa, yafi na wancan shugaban, yafi na wannan malamin da ake faɗin aibin nasa. Yau idan kai da za ka zauna kai wa kanka karatun ta natsu, kai kurakuran naka ya mafi na wannan. To amma kai ka danna naka, sai faɗin aibin shugabanni, kuma yara suna wurin. To yaro daga nan sai ya taso zuciyar shi ya kesa shi, bai ganin wani shugaba da kima, bai ganin wani shugaba da daraja, bai ganin malami da daraja. Wa ya taimaka ku?
Wa kafa bil mar'i ithma, ya isa ya zamo laifi ga mutum, ay yuhadditha bi kulli ma sami'a, ya ba da labarin duk abin da ya ji. Malam ya ce wa ya lal asaf, ya abun baƙin ciki, annal abana, lallai su ƴaƴa, yajlisuna fi mithli hadhihi al majalis, zaka same su ƙananun yara su ma suna zama a wa'annan majalis din, wa'annan majalis, wa'annan me majalisa din, za gansu suna zama akan dakali. Kaga wani dakalin gana dattawa can gefe, gana samari can, ga kuma na yara. Suna jin duk abin da ke kai kawo, ai cacan baki, jijiyan wuya ya fito. Wai talaqauna hadha kalam bil qabul, suna ciratan wa'annan maganganun, suna riƙewa abin da ake faɗi, suna tarawa, suna tarawa, sai zuciyarsu ya taso akan ba sa girmama shugabanni da malamai. Wa yakfurun ala kurhil ulama, sai su taso akan ba sa son malamai, wal umara, ba sa son shugabanni. Mimma yusabbibul fitan, sanya ma yara wannan mummunan aƙida shi ke sababar da fitintunu, wat tabdi, da cancanzawan al'amura, wat tafsik bi gairi ilmin, a dinga fasikantar da malamai ba tare da ilimi ba. A ce ai malam wani fasiki ne. Yanzu akwai wanda ya kalli wani malami, malamin shi ne, ya ce mishi zindiki ne. Yau abin da ke faruwa kenan. Nawa nawa ne za a haɗu a ta zagin malamai? Malamin ka in ka san kimar shi, ka san darajar shi, bai kamata ka mishi ba haka. In malamin ka yi kuskure, gafata malam, ya kamata ka je ka same shi, kai da shi ne ku zauna ku fahimci juna, ko ya kamata ka mishi tonan silili ne. Yau hatta masallatai yamma haka yake faruwa. Hatta wannan matsalan ya fi faruwa ga mu'alar sunna. Yan bidi'a, ku je ku ga yadda suke wa malamansu, su girmama su, sannan su ba su ɗauko su miƙa musu. Hasali ma suna da wani kaso duk wata a cikin salarinsu, suna da wani kaso da za a ba malam. Amma kai wanda kake ahalus sunna ne, malamin ka bai damu da abin da kake samu ba, baka taɓa bashi kwandala ba. Amma kuma mu ne in wani abu ya faru tsakaninmu da malam sai zagi, sai cin mutunci muke wannan. Wallahi na faɗa muku da a tsakani da Allah, yan bidi'a ba su yi sa'an malamai ba. Ahalus sunna sun yi sa'an malamai, amma suna wulaƙanta su. Ɗalibi ne zai kalli malami ya wuce, ya wuce, ya balla mishi harara, yi tsaki, ko ya gan shi canza hanya akan ƙarya. Kuma duk abin da ɗan bidi'a malam zai ce a kawo, za a kawo, kuma malam ya zage shi, kuma yana nan bibiye da shi, ya ci mutuncinsa, yana nan yana bin malam. Malam ya je ya hana kanshi zaune, ya kasa tsaye, menene zai fitar wa ɗalibai domin su amfani da shi? Amma mu ɗalibai kuma muke wulaƙanci, muke wulaƙanci ga malamai, muke cin mutunci ga malamai. Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, sai da ya kai wani kasa game da haɗarin harshe, game da haɗarin harshe. Aka yi wani ƙage, aka ce an bashi wani kuɗi. Malam Jafar ban taɓa ganin yayi kuka ba sai a lokacin. Kuma ɗalibai ne, mu ne muke wannan ya daidai. Yan bidi'a za a kawo kuɗi su karɓa, malaman su raba ko ya saƙe, ba ka jin ihim ana kai musu, ba ka ji suna magana. Amma mu yau da wani zai shigo ne, me ya kawo, ya aka yi da shi, ba ka ba ne muke da wannan, muke da wannan. Mu zauna mu makan mu kuka ne, ya kamata mu gyara. A cikinmu nan mun ga lokacin da idan za a je a ba su tarihi a nan babban dodo, kafin ka shiga sai ka yanke tiket, sannan sai ka ajiye wa malam, ka ce ga na malam, ina nufin Zakzaky 'yan Shi'a. Tarihi ne fa, ba kuma yana shiryatar da su ba ne, batar da su yake yi. Duk wani ɗawainiya da kake gani ana wa malaman su, suke wa malaman su, wallahi suke yi, kuma da kuɗin su. Malam ya cire tufafi kuma su wanki, kuma su je su yi mishi ɗinki, wallahi ba ya kashe komi, su yi ma ƴaƴayen shi. Amma mu ina? Ba na ce ku yi mana ba ne, amma ku duba ku gani sun moriwa Su sun mori ɗalibai ne, amma su ɗaliban ba su mori malamai ba. Amma su ahlus sunna ba su mori ɗalibai ba, wallahi ba su mori ɗalibai ba. Wa'inda suke tausayin malaman su kaɗan ne cikin ahlus sunna, kaɗan ne. Ba zan ce duk cika ba, kaɗan ne. Wa rubama kana hadha kalam, ila ma wannan maganan da ake yi na a dinga jefa baƙaƙen maganganu ga malamai, ga shugabanni, allazi yunqalu anhum, wanda ake ciratowa a ce a jingina wa malami, aktharuhu kadhibun. So da yawa wannan duk magana ake faɗi ƙarya ne. Duk abin da ake cirowa a ce an jefawa malami, an jefi malami da shi, mafi aksari ƙarya ne. Malami ne aka ce an bashi miliyan 40, wani ɗan siyasa, malamin ya fito ya ce na rantse da Allah ba a bani ba. Yanzu ka duba Bello Yabo, shi ma irin wannan fitina ya haɗu da shi, ya ce gab da siyasa yana har sai da ya ƙwalla, na ga wata ƙasar nashi, ya ce wallahi ba a bani ba. Wai sai ya zo ya rantse ma ɗalibai? Wannan karatun zai albarka? Ko an bashi sai mene? Kai ba mai ɗauko aka ba malami ba ne? Yanzu malami ne zai ɗauko ya karantar da kai, ya hana kanshi bacci, yana so ka gana, sannan kuma an bashi wani abu ko an ba da sunan majalisin, sai ya ce kuma sai ya ɗauko ya baka. Kai kana da imani ma? Akwai adalci a wannan? Sannan in an kawo kuma Ahlus sunna suke da wannan gafata malam. Majalis majalis na yan bid'a an kai ko ba kai ba? Shugabannin manyan duk suka cinye, kuma ba ku ci suna magana ba. Duk abin da ake yama da shi ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. Tsakaninka da Allah, kana tare da ɗan siyasar lokacin da ya zo ya ba su kuɗin? Tsakaninka da Allah, amma ka zo kana tada jijiyan wuya, kana rantsuwa. Wani ya ce in ba gaskiya ba ne in cutar Rahamanu. Kai ka san wutar Rahamanu ko? Akan ƙarya, akan ƙaharu, kuma kai wa malamin sunna. Ɗazu muka karanta maganan ɗaya daga cikin malamai, ya ce naman malami cike yake da guba. In kai mishi ƙarya, wallahi sai ka wulaƙanta tun a nan gidan duniya. Wa buhtan, da ƙirƙiran ƙarya, bila hujjatin, babu wata hujja, ba ka da dalili ka ƙirƙira ka jingina mishi. Wala dalil, ba ka da wata hujja. Yurawwijuhu a'da'ul islam, duk masu kiyama ɗiɗi da wannan maganganun irin wannan a ɓata malaman sunna, in an zauna a teburin mai shayi a dinga cin mutuncin malamai da shugabanni, wallahi maƙiya musulunci suke wannan, suke yama ɗiɗi da shi. In kaga an fara wannan hirin, tashi kawai. Yau da dama daga cikin majalisin da kuke, majalisa majalisa da kuke zuwa, ba alkhairi ciki. Yasa ni ka ganin nan baka gana wani majalisa, ba ma ni da majalisa. In zauna in kai na qiyamul layli, shekarun na guda nawa za ka yi? Kar ka zo kai ma wani sallah, kai ma wani azumi, kai je ma wani makaranta, domin in an tashi nin kiyama, kai wannan shine ɗabi'an ka, zaka zama cikin fallasassu. Annabi ya ce atadaruna manil muflis, kun san waye matsiyaci fallasashe? Abai suka ce ya ma'aikin Allah, da ka ce fallasashe shine wanda bai da kuɗi. Ya ce ina, al-muflisu fi ummati, fallasashe matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo ga karatu, ga sallah, ga azumi, ga komi, duk wata aiki na ibada, ga karatun Qur'ani, komi zanzan, amma ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ma wancan ƙaharu, ya ma wancan ƙage, ya ma wancan kaza. Sai a ɗauki wa'annan kyawun ladan ayyukan shi da yayi da a rarraba musu. Gashi kuma ba su ƙare ba, sai a ɗauko zunuban su sai a dinga jibga mishi, da ƙarshe sai a kora shi gidan wuta. Wannan shine fallasashe. Sai ya ce me? Wa da'u hadhihi al-aqida, kuma maƙiya waccan nan aqida as-safiya, tatacciyar aqida, ita ce aqidan Annabi da sahabbai. Ahlus sunna a cikin mu ake samun wannan matsala. Allati qamat alaiha hadhihi albilad alislamiyya, duk wata ƙasa ta musulunci ta tsaye ne akan wannan aqida ta Annabi. To a cikin mu ne ake samun wannan matsalolin. Ba ka samun shi cikin ƴan Shi'a, ba ka samun shi cikin ƴan ɗariƙa, Ba ka samun shi cikin duk wani mai aƙida gurɓatacce sai cikinmu. Wa yaqulu Sheikh Abdul Aziz bin Baz, babban malami Abdul Aziz bin Baz, Allah ya mishi rahama, ya ce laysa min manhajis salaf, ba shi daga cikin tafarkin magabata, Annabi da sahabbansa, at-tashhir bi uyubil wulad, yada aibobin shugabanni. Ka zauna ka dinga yada aibobinsu, kurakuransu, kana yama ɗiɗi da shi, kana fallasawa, wallahi ba shi daga cikin karantarwar magabata. To kai daga naka kono, ina ka koyo? Ka zauna kai ta aibu, kana nuna aibin malumma, kai baka ka danna aibobinka. Eh, wa zikri zalika alal manabir, har ma da ambaton irin wannan kurakuran akan mimbarori, a sa tanti za a yi wa'azi. Matasa kuma sun fi son malamin da zai ce wani ɗan wuta ne, ya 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 ya, ai ta ihu. Matasa sun fi son wannan. Sai a ce kai baka ji wa'azi ya zafi, ya caji, a ji ana ta lodin kabbara. Matasa sun fi son wannan. Amma ai maka karatu wanda zaka gane, ka gane addini, yanda zaka bauta, ba shi kuke so. Da dama da dama matasa ba su son wannan, ɗaliban ilimi ba su son wannan. Yanzu duk karatu da muka yi duk bai yi ba, ba ya yi. Amma da azo ya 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 a ta ihu, ana zagin shugabanni, ana kabbara, ana tawaye ga shugabanni, za a ce kai, ai malam wani malami ne. Kaji wai da ba malami ba ne. Ba haka ba ne? Haba gafata mana, ka sha madaran karatu yadda za ka gane yadda za ka bauta wa Ubangiji. Shine wani aibin wani yana gare shi, kai ka tsaya ka gyara naka in kana da hankali. Alkayyisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda zai zauna ya makan shi karatun tana, ya gyara kurakuran shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kurkuren wannan da kake faɗi ba za a tambaye ka akan shi ba. To amma yanzu ka ja ma kanka bala'i tunda kai gulman shi, kai gulman shi. Maje ya ce li anna zalika yufdi ila al-inqilabat, domin irin wannan wa'azi din shi ke kaiwa zuwa ga juyin juya hali, a dinga wa shugabanni tawaye da malamai, wa adami sam'i wa ta'a, in ma sun yi magana a ce a yale su, kar a saurare su, kar a yi musu biyayya. Wa yufdi ila al-khuruji, shi ke kai fil ma'ruf, kar a yi musu biyayya, kar a ji abin da suke faɗi, fil ma'ruf, cikin abin da wannan bai saba ma musulunci ba, abin da suka yi umarni, abin da suka yi umarni da shi bai saba ma musulunci ba, amma sai a ce kar a saurare su, kar a saurari wa'annan shugabannin. Wa yufdi ila al-khuruji, kuma yana kai mabiya zuwa ga fito na fito, shine al-khuruj, zanga-zanga, alladhi yadurru wa la yanfa, wanda shi kan zanga-zanga ga shugabanni cutarwa yake yi, bai amfanarwa. Idan kuka yi musu zanga-zanga su ce a je a harbe su, ba wanda sai ce don ba a musu zanga-zanga. Duk wanda zai ce ku zo mu je mu yi zanga-zanga, mu ma gwamnati bore, billahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka ji. Idan ka je aka kashe ka, ka yi mutuwan banza. Mun karanta a nan a cikin Sharhu Lum'atul Itiqad, ba musu bore. Kawai sai ga ustazu kuma ana bore, ana zanga-zanga. Jama'a mun gane? Sai ka ce to ai dole sai fa an yi bore, saboda yanzu idan an take haƙƙinka a duniya ga baki ɗayan ba kai bore ba, ka fata malam, to kai ai musulmi ne, kana da tsarinka a musulunci. To bai yadda ba. Allah sarki, Allah mun gode maka. Karatu shi ke canza mutane.
Idan kana karatu za ka gane komi, in baka karatu to shi kenan kuma ka kama tasha. Da idan wani abu ya taso, lokacin su Imamu Khidir suna zafin kai, a yi haƙuri kalmar nan da na faɗi, haka ya kamata in faɗi domin ku gane. Su ne za su ce mu zo a yi zanga-zanga, Malam Sani na cewa kar ku yi, muna zanga-zanga, haka za su dinga yi, zai dinga biyo mu da mota. Ina ba addini ba ne, ba addini ba ne. Muna ganin kaman kai ba addini ba ya haka, ashe ilimi ne bai kai ba. Yanzu ku idan na ce ku zo mu zanga-zanga za ku je? Ta maganar zanga-zanga. Duk wanda ya tuna haka ya auku ko bai auku ba, har na Dano ne ko madaran Dano ko madaran mene Denmark, shi ma musu ba musulunci ba ne. Ka duba Yahudawa suke da wannan, da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a kuwa dama ai su Yahudawa ne, Yahudawa ne dama, sun yi kamanceceniya da su, sun sani sun take sani. Da Allah kuna ganewa? Don Allah ku dage da neman ilimi, don Allah, don Allah ku dage da karatu, don Allah, don Allah ku tsaya ku fahimci addini, don Allah. Ta waje. Walakin na tariqa almuttaba'a inda salaf, sai dai kaga hanya wacce ake binta wanda aka ciro daga magabata, ita ce annasiha fi ma bainahum wa bainas sultan. Sukan je su samu shugaba su yi mishi nasiha. Kuma haka Annabi ya ce addinu an-nasiha. Sahabbai suka ce qulna liman? Ya ce lillah wa li rasuli wa li kitabi wa li a'immatil muslimina wa amatihim. Ashe ba zanga zanga ake ba. Idan yayi abin da ba daidai ba, shugaba yayi abin da ba daidai ba, ba a mishi bore, ba a mishi tawaye, ba a je a yi ta rubuce-rubuce a Facebook. Amma mu yau haka muke. Ai ta nuna mana rashin mutunci ga shugabanni shine abin da ya fi. Kaga kawai mutum ya sha fanta fanta ya fito Facebook sai ya ce an ga wata. Ha? Kai ne shugaba da za ka zo ka ce an ga wata? Kun gane maganar da kyau? Sanar da cewa an ga wata yana hannun na ne? Yana hannunka ne? Yana hannun wa ne? Idan ka gani ka je ka faɗa mishi. Sai ya ce bai yarda da kai ba. Kana da dama ka ce dole sai ka faɗi ma al'umma. In ka ce sai ka faɗi ma al'umma, wallahi za ka maka hukunta ka. Za a kama ka a hukunta ka domin kana son raba kan al'umma ne. Saboda haka hanyar magabata shine idan shugaba ya abin da ba daidai ba, sukan je su yi mishi nasiha fi ma bainahum wa bainas sultan wal kitaba ilaihi. Suka rubuta wasiƙa, in ba za su iya zuwa ba sai su rubuta wasiƙa zuwa ga wannan shugaban, sai su aika mishi. To kai duk ba kai wannan ba, ba dai ka wulaƙanta shi ba, ba wulaƙanta shugaba ko malami. Idan malam ya abin da ba daidai ba, zo ka same shi ka faɗa mishi. Amma ka je kana faɗi cikin al'umma, to ka faɗi kenan a wulaƙanta shi ko? Awul ittisal bil ulama, ko kuma ka je ka haɗu da waɗansu malamai allazina yattasiluna bihi, wanda su ne 'yan majalisan shi, wanda suke tare da shi, ku ce da Allah ga wannan takardar ka kai mishi, ko kuma ka ce to ku da kuke tare da shi ku je ku faɗa mishi abu kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai ba. Kun gane? Shi kenan. Duk abin da shugaba ya maka umarni in ba saɓan Allah ba ne, dole sai kai mishi biyayya, dole ne. To mu matasa tsakani da Allah, Ko waɗanda suke jin kasunan mu a shekarun baya za su ga mun ɗan kausasa maganganu, amma kuma yanzu muna manyanta sai a ta ganin maganganun suna ɗan cancanzawa. Haka ne? Wato matasa sai a hankali. Allah gafarta wa Albani. Kwanakin baya an yi sallah ƙarfe 9, sai sarki ya ce a zo a zauna. Me yasa kai sallah ƙarfe 9? Ya ce saboda kaza. Akwai halacci, mun karanta a nan lokaci biyu juma'a take da shi, tana da kafin zawali, tana da bayan zawali, duk wanda aka yi kuma daidai ne. To sai shugabanmu a nan shine sarki, sai ya ce ni ban yadda ba, gudun kada a raba mun kan al'ummata, a yi sallah ƙarfe kaza ne bayan zawali na zaɓa. Don Allah umarnin ya saba ma shari'a? Shikenan sai a ce to shikenan, yana da dama yi wannan, kuma dole ka mishi biyayya tunda bai saba ba, tunda lokaci guda biyu ne. Amma sai mu ce a karanta ba za a yi aiki da shi ba, ba wanda ya isa. Mu matasa haka muke. Ku gane magana, ku fahimci wannan matsalan da kyau. Yana da dama kuma dole ka mishi biyayya a matsayin shi na shugabanka, tunda halacci ne. Da ya ce ba za a yi sallah ba ne, a nan kuwa zai ga yanda ake yi sallah. Wa ya ce a yi? Ya ce kar a yi. Wallahi ba mu mishi da'a, domin innama ta'a fil ma'aruf. Ku gane wannan kakki ba ku gane ba, abin a fili yake. Allah kai mana gudunmuwa. Hatta yuwajja ila alkhair, har a fuskanto shi shugaban zuwa ga alkhairi. Haka ake mishi, ba tawaye ake ba. To amma mu yau matasa waɗansu suna son zafin kai, suna so a yi komi a yi shi da zafi-zafi. To jama'a, mu bi al'amuran a hankali, kuma karatu ne ke sanyawa mutum ya zama mai taushi. Wallahi dole idan mutum ya zo, musamman matasa, duk ga munan matasa, to matasa su suna da wani allura, su dai yan ƙwaya ƙwaya a yi da zafi. Wallahi dole sai ka ta roƙon Allah ya ɗaura ka akan daidai. Duk lokacin da zo kafin na fara sai na roƙi Allah kada ya sa ganin idon matasan nan in sa in ɗaura ku akan abin da ba daidai ba. Wallahi kullum sai na yi wannan, kullum. Muna roƙon Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya taimake mu wajen faɗin daidai da aka ta daidai. Malam ya ce walaƙad kana manhajus salaf adamul inkar, ko menene? Eh, al'ulni ne ko al'alani? Walaƙad kana manhajus salaf, haƙiƙa tafarkin magabata, adamul inkar al'alani shine in yin inkari a fili, wata shahir bi akhta'i wulatil amri, da yada kurakuran shugabanni amaman nasu, a gaban mutane, lima yufdi zalika ila al-mafasid al-azima, na daga abin da wannan yake kai ga al'umma zuwa ga ɓanna mai girma, wal khuruji alaihim, kai yakan kai zuwa ga ai musu tawaye ma. Jama'a, mun gane wannan? Ina ganin ne ya kamata mu tsaya. Abin da muka na daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah shi yafe mana. Inda kwai tambaya ko ƙarin bayani ko iya yi, idan ba shi ke. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tashi ka je kai ta kai ka
Akwai abu da ya faru haka a cikin Kaduna State haka, wani malami da ya wani magana hakan nan. To akwai malamai daban-daban kuma na Ahlus Sunna wanda akan mambarori wasu da dama sun samu dama wajen maida mashi raddi na ilimi a cikin ɗalibai kuma, wanda shi ma wancan janibi na da wato asalin ɗalibai wanda suke mabiyan shi ne da sauransu, wanda su ma ɗin za su iya ganin cewa idan an ci mutuncin shi, to su ma ɗin za su iya ɗaukan dukkan wani hanya da za su bi wajen kare mutuncin malaminsu a kai. Wanda kuma na ji ya sha karo da irin maganar da shi babban malamin ya ba da shawara ko ya bayani akan cewa shine tsarin Ahlus Sunna, cewa ba za a hau mumbari a bayyana wani aibin malami ba. Shin ko akwai irin matakan da idan aka riga aka bi irin waɗannan matakan na wani malami wanda yake ya sa rigar Ahlus Sunna Yake son ya ɓaci, yake son kuma ya ci mutuncin asalin aƙidan Ahlus Sunna, ko akwai wani hanyar da idan kuma an gama bin wa'annan hanyoyin dan akan a juyo da shi wannan malamin hanya ya gane wancan abin da yake ba daidai ba ne, in bai bi wannan hanyoyin ba, za a iya bi kuma ta wani ɓarayin kuma a fahimtar da al'umma abin da yake akan daidai?
Ko a wannan littafin ne ya kawo ko kuma a wani littafi ne, na manta, amma na karanta a waɗansu littattafai, idan malami ya abin da ba daidai ba, za a nemi a nuna mishi kuskuren shi. To in ya ƙi zama, ya ƙi yadda, to dole a fito a yi wa al'umma bayani, malam wane yana kan kuskure ne. Kuma wannan malamin da kake faɗi, lallai al'umma malamai, ni na san zama da suka nema su yi da shi akan wannan matsala ɗin, amma wannan mutumin yaƙi, ba yanda ba su yi da shi ba, yaƙi. To dole ne ya zama wajibi ga masu da'awa su fito su ce wannan malamin yana kan kuskure ne, domin a tsorace shi, a guje shi. Ka fahimci Hausa? Wannan ba ci mutuncinsa ba. Haka su ma shugabanni, lokacin da aka yi ƙoƙari a faɗa musu lallai abu kaza da suke yi ba daidai ba ne, kuskure ne, sai suka ƙi, sai sun aiwatar da abin da suke so, to babu laifi a bayyanar wa al'umma ce wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Kamar misali, lokacin da aka samu 'yan tsirarun al'umma waɗanda ba su da kirki suka tafi majalisa suna son a halatta musu auren jinsi, ai an cewa gwamnati kar ta saurare su, ba hanyoyin da ba a je ba, kaza kaza kaza. Da ƙarshe 'yan majalisu sai suka yi ƙoƙari suna so su tabbatar, aka yi musu ca akan abin da ake ba daidai ba ne, wannan ya saba. To sannan suka shiga cikin taitayinsu. To in aka yi wannan matakin babu laifi. Amma abu na farko dai a zauna domin a fahimci juna, a yi sulhu, kowa ya baje kayan da ya zo da shi. Idan wane yana kan kuskure ne, kuka yi wannan ya ku ya ku, shikenan, domin wa sulhu khair. To an nemi a zauna sai baka zauna ba, an yi duk hanyar da za a bi, duk waɗanda za a faɗa musu an faɗa musu, su ma ka ɗauke su ba bakin komi ba, ba haka ba ne? To idan aka fito aka yi al'umma bayani, wane fahimtan shi fahimta ne na kuskure, to ba a yi laifi ba, ba a yi laifi ba in an yi wannan. Na'am.
Sai ya kasance ina da shugaba.
Amma ku ji tsoron Allah, akwai wani malami wanda so da dama idan ya hau kan mimbari ana ambato sunayen malam, a dinga ambato abin nan ba daidai ba ne. Ɗalibin ilimi ba zai ji daɗin wannan ba, ba daidai ba ne. Na farko, baka je ka samu shugabannin nan ba, ko baka je ka samu wannan wanda ya maka abin nan ba, kawai ka zo kun matasa ku suna son wannan, suna so in ka ji yadda suke kabbar bari a ce yau akan me yayi, yau kaza yi taɓa. Wannan ba daidai ba ne jama'a, ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu kiyaye, ba daidai ba ne, ba shi daga cikin hanyar mai da'awa. Wallahu ala wa alam. Muje.
Sai ya kasance kana da shugaba, sai shugaban nan kila ta yiwu a makaranta ne hakan nan, to sai ya ga wani abu wanda bai dace ba wanda yake kai komo a tsakanin shi. To sai ya kasance cewa to idan ka ɗauke shi fuska da fuska ka je kai mishi bayani abin nan, to zai ga kai dai ta fuskan ka ka rena shi ne, amma kuma ka san akwai fuskan da cewa su ne suke tare da shi, wanda kuma in suka faɗa mishi za a iya samun daidai a misali. To shi kuma kila ɗauko wata 'yar matsayi wata wanda bata taka ta karya ba ya baka a wannan guri, ya ce ka riƙe mishi wannan matsayi. To da haka ina ganin yana da kima a idon ka cewa kai ba duk abin da gani sai dai kai shiru a misali. Sai ka je ka samu sai ka faɗa musu a misali don su zo su ja hankalin shi. To da suka zo suka ja nashi hankalin a matsayin shi na shugaba, sai kuma suka faɗa mishi cewa kuma kai ne ka faɗa, kai ne ka faɗa. To shi kuma ya ƙi gane cewa wannan wanda ya faɗa ɗin yana neman shi da alkhairi ne. To kuma sai ya dawo ya samu wannan wanda ya je ya kai bayani domin a jawo hankalin shi a zo a yi mishi bayani akan wannan abin. Shi kuma ya nuna ya ce ba zai bi wannan, ya ce ba zai bi wannan wato asalin abin ɗin ba. Hasali ma ya nuna maka bai so, kuma in dai akan irin wannan ne, to in ka gani ba za ka iya shiru ba, abin da ya shafe ka da wannan harkar nashi, harka ne irin nashi, kai in ba za ka iya gani ba to kar ka je ka faɗa kan a zo a faɗa mishi abin da ba daidai ba ne. To ka iya rabuwa da shi ka ci gaba da
Waɗanda na farko, waɗannan mutanen su ne suka yi kuskure. Mun zo mu same ka ne a matsayin wanda muka taso tare, duk wanda ya abin da ba daidai ba tsakaninmu za mu faɗa mishi gaskiya. To tsakani da Allah, kana kaza, kana kaza, kana yi ko baka yi? Eh, gaskiya ina yi. To kuskure ne, ka gyara.
An zo an kawo muku ga? A'a, ba wanda ya kawo, mu ne muka fahimci wannan abu. Shikenan. Sai kuma su ma suka ce saboda yana ba su wani abu, gaskiya mu ba za mu iya zuwa mu tunkare shi ba. Ba za ku iya zuwa ba, eh. To shikenan. Kai kuma kana jin tsoron kai ma ka je ka same shi. Ga waɗanda za ka kama ƙafa da su, su je su faɗa mishi. To amma ba su iya zuwa sun faɗa mishi ba. To a nan wuraren sai ka yi haƙuri. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa dhalika adhafu al-iman. Shikenan, sai ka iya abin a zuciyanka. Domin kai ya zamo aibantawa da shaidan kuma ya shiga tsakani ya ta ruruta al'amari. Wallahu a'la wa a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, ba tambaya zan yi ba, tunatarwa ne game da maganar nan da yaron nan ya jiya, ba a bani amsa ba. Wanda ya ce me hukuncin sa hoto a
Eh, ina ta nazari, ina ta dubawa, kuma akwai malamai da sai na ji abin nan ɗinsu. Duk da na ji maganan waɗansu guda biyu daga cikinsu, amma ban gama tattarawa ba. Ni a matsayin ɗalibi ba na irin wannan in ce kaza. Idan na gama tattara maganan zan zo in ce malam wane ya ce kaza saboda dalili kaza. Malam wane ya faɗi, ni ɗalibi ne. Ni ma sai na je na tambayo. Ka fahimci Hausan da kyau? Wallahu a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Misalin mutum ne yake zamantakewa a nan a unguwa haka, sai kasance a inda yake akwai wani wanda yake aikata wani abu wanda yake munkari ne, ko in ce alkaba'iri ne ba. Ya nemi ya tunasar da shi, misali irin ya kasance shi wancan ɗin yana luwaɗi ko zina ko makamantan haka. Ya je ya same shi akan yana so ya daina, ya ƙi ya daina ɗin. Duk wata hanya dai da shi yake da daman ya bi, ya bi, kuma wannan ɗin bai daina ba. To, duk da mun ji cewa haramun ne mutum ya gaba da ɗan uwansa musulmi, to ta yiwu mutum ya ƙi, ya ƙyamace shi kuma ya daina mashi har sallama ma da sauransu, tunda wannan abun dai ƙad'an gashi nan haramun ne yake aikata.
Na farko wajibi ne a tsoratar da al'umma, a ce to jama'a a tsoraci wane, saboda wanan nan ɗabi'an shi kaza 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 kaza, tunda an nemi ya fahimta ya ƙi fahimta da. Ka fahimci Hausan da kyau ko? Wajibi ne a faɗa wa al'umma haɗarin zama da shi. Sannan kai karan kanka wanda yake abokinka ne, mai Akhdari ya ce irin waɗannan wa yajibu hijranuhu. Bayan an mishi nasiha ya ƙi ji, to ya wajaba, ka ji wajaba, ya wajaba hijranu, a ƙaurace mishi. Wallahu a'la wa a'lam. Ai kaga ka ƙi shi ne saboda Allah, saboda ya saɓa umarnin Allah ne shi yasa ka ƙi shi. Ba ka ƙi shi ba ne saboda siyasa. Sai wane? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.